التابعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan safiya ta Juma'a, safiyar da yau mun zauna cikin wannan masallaci, Masjid Nurul Islam, majalisi na 20 daidai da ɗaya. Allahu Akbar. Majalisi na 21 a cikin watan Ramadan don shauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan shekara ta hijira mai shekaru 1441. Muna yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, muna ƙara roƙonsa dacewa, Allah ya sa wannan aiki ya zama yardajje a wajensa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi da mutaba'a. Allah ka kare mu daga dukkan wata fitinar rayuwa da za ta yi mana sanadin asarar duniyarmu da lahiranmu. Allah, muna jingino da kai, muna kai kanmu gare ka, muna neman mafaka a gunka. Allah ka sauƙaƙe mana dukkan waɗansu fitintinu da suke gudana a rayuwar duniya. Muna neman tsari, ka tsare mu kada su zama sanadin halakarmu. Muna cikin Suratu Ghafir, inda muka tsaya a ƙarshen aya ta 8, wanda yau insha Allahu za mu tashi ne akan wannan aya ta 9. Allah ya yi mana gamdakatar. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana irin baiwar da ya yi mana na ainihin fore ƙauna da soyayya da ya yi a cikin ainihin zukatan mala'iku, suke da sha'awar su ga Allah ya gafarta wa bayinsa ‘yan Adam. Ko da yaushe waɗannan mala'iku suna ta addu'a, suna nema mana gafara, kamar yadda muka karanta a jiya. Allazina yahmiluna al'arsha, waɗannan mala'iku da suke ɗauke da al'arshin Allah, wa man haulahu, da mala'ikun da ke zagaye da wannan al'arshi, yusabbihuna, suna yin tasbihi, bihamdi rabbihim, game da godiyar Ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, suna kuma imani da shi. Wannan usulubi ne na addu'a, ka zama na kayi shimfiɗar addu'arka da ainihin yaba wa Allah da tsarkake shi, da kuma kai jinjinarka gare shi, da kuma tabbatar da cewa ka yi imani da shi mai karɓar addu'a ne, ba ka shakka akan haka. Shi yasa aka ce ku roƙi Allah wa antum muqinuna bil ijabati. In za ku roƙi Allah, ku roƙe shi kuna masu yaƙinin zai amshi addu'arku. Kar ka roƙi Allah kana shakka, to Allah ba zai karɓi addu'ar mutumin da yake zuciyarsa ghafilin lahin aw lahin ghafilin. Suka ce Allah ya ce wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna nema wa masu imani gafara, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ka yalwaci kowane abu wajen rahamarka da iliminka. Iliminka ya yalwaci komi, ba abinda iliminka ya bari wanda za a ce yau ga wani abu wanda Allah bai san da shi ba, ko ina ya ɓuya, ko kuma yaya ya girma, ko yaya ya zama ɗan ƙanƙani, iliminka ya buwaya, ya san komi. Sannan rahamarka ta buwaya, ba abun da za a ce ya yi yawa dole sai dai ku yi haƙuri, suwa ne kawai za a ba. A rahamar Allah yalwace take.
Kowa zai samu kuma ba za a kure ta ba. Wannan mala'iku ne suke yaba wa Ubangiji, suna jingina shi da sifar da take lallai tasa ce, saboda suna nema wa masu imani gafara. Don haka Allah, tunda haka kake, faghfir lillazina tabu, ka gafarta wa waɗannan da suke ta tuba, muminai waɗanda suka bar kafurci, tabu, suka dawo suka rungumi imani, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyarka ta musulunci, waƙihim, ka kare su azabal jahim, kar ka sa su cikin wutar jahimu, ka kare su daga wannan azaba ta jahimu. Wannan kaga mala'iku sun koya mana, mu ma kenan mu ci gaba da yi wa junanmu addu'a ko? Kar ka zo ka yi ta yi wa kanka kai kaɗai, kamar yadda jiya muka faɗa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa iza da almuslimu li akihi bi zahril ghaibi qala al malaku amin. Duk sanda wani mutum musulmi yayi wa ɗan uwansa musulmi addu'a ta alkhairi a ɓoye, wancan ɗin bai sani ba, sai ka masa addu'a, to mala'ika zai ce amin walaka bi misli, kai ma an maka irin wannan addu'a. Kai in ka yi wa ɗan uwanka musulmi, to mala'ika ya ma. Ina ganin ko addu'ar mala'ika za ta ɗara taka saurin isa ko? To amma wannan fa idan har ka yi da yaƙini, ka yi da ainihin kyakkyawan niyya kuma da imani a zuciyarka, kai ma kan take addu'ar za ta iso, don babu wani shamaki tsakanin bawa da Allah. To haka kuma mala'iku za su yi maka addu'a kai ma irin wanda kai wa ɗan uwanka. Lokacin da kai wa ɗan uwanka rowar addu'arka, kuma ka yi wa kanka rowar addu'ar da mala'iku za su yi maka. To kaga ashe waccan aya da take cewa man yabkal fa inna ma yabkalu me? Duk mutumin da kaga yana rowa, kansa yayi wa rowa bai sani ba. Marowaci kansa yake wa rowa bai sani ba. Wanda kuma yake kyauta fa, sauran jimlar shine yayi wa kansa ne. Domin idan kana kyauta, to kamar kana yi wa kanka tanadin alkhairi ne. In kana rowa, kamar kana yi wa kanka ƙwauro ne. Domin abin da kake ba da wannan shine wanda za ka je lahira ka tarda. Kaga idan baka ba da ba, ba za ka tarda ba. Wanda kake hanawa ɗin nan shine ka hana kanka kenan a lahira. Wanda kake badawa kuma tamkar kana tarawa kanka abu ne a lahira. Shi yasa rowa albarkar ta babu. Sannan kuma kyauta da sadaka ba sa tauye arziki, sai dai su ƙara masa albarka. Sannan riba da arigido da ainihin ojoro a kasuwanci ko sana'a baya sa arziki ya taru, sai dai ya cire masa albarka. Ko da gashi ya taru, sai ya zama ba naka ba ne, kai gadi kawai kake yi, sai ka mutu ka tafi kawai ka koma kai kaɗai tantiri. Walaƙad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Sai mutum ya koma wa Allah shi kaɗai tilo, bai da kowa, bai da komi, kamar yadda ya zo duniya bai da komi, ko riga babu ka zo duniya ko? To wannan yadin da aka sa maka a rami zai rube, ba za ka iso filin alkiyama da shi ba. Yanda ka zo duniya ba riga, haka za ka je filin tashin alkiyama ba riga kamar yadda ka zo. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya faɗi aka ce kowa zai tashi tsirara. Aisha ta ce kash, abun akwai kunya ko maza da mata. Ce ke baiwar Allah, filin nan ya wuce inda kake tsammani shi, akwai ma mai kula wani, mai ganin wani ne har ya gane ga wani tsirara kusa da ni? Wai ta ce maza da mata tsirara fili ɗaya. Ce kayya, yanda kike ɗaukar alkiyama ya wuce nan, ba mai ganin ma wani kusa da shi, kowa sha'anin kansa ya ishe shi, balle ma har ka gane ga wani tsirara kusa da kai, ina za ka kula wannan bala'i da tashin hankalin gurin kawai ya ishe ka, balle har ka tsaya kana damuwa da wani. Allah ya kare mu. To don haka yin addu'a wa ɗan uwa musulmi a ɓoye yana taimaka maka, kai ma mala'iku sai su yi maka addu'a. Kaga kai baka ga mala'iku ba, baka san da su ba, suna nan suna ma addu'a, kamar yadda ɗan uwanka da kake mar addu'a bai ganka ba, bai san da kai ba, kana mar addu'a, to haka wayannan mala'ikun su ma suke yi wa mutum.
Allah ya mana daidai. Shine ya ce Rabbana, ya Ubangijinmu, adkhilhum, ka shigar da su jannatin, cikin gidaddajin aljanna waɗanda suke adinin, aljanna ta zama, aljanna ta dawwama, aljanna ta ainihin wato ni'ima wanda za su dawwama a ciki har abada. Allah Ubangiji, ka shigar da wa'annan bayin Allah cikin gidan aljanna, aljannan ni'ima, allati wa'adtahu, wacce kai musu alkawarin za ka sa su, to ka sa su cikin wannan aljanna. Wa man salaha, da duk wanda ya inganta, min aba'ihim, cikin ubanninsu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da kuma zurriyoyinsu, duk ka sa su. Ka ji fa, wannan mala'iku ne suke mana wannan addu'a. Idan babanka ya inganta a sa shi a aljanna, to shi ma a sa shi. Wa man salaha, banda wanda bai inganta ba, man qabiha kenan, wanda shi ya mutu da shirka ba za a sa shi ciki ba. Kun ga wannan ayoyi na Alƙur'ani, mu riƙa tadabburin su fa, mu riƙa kulawa. Don babanka ya mutu yana shirka, in za ka kwana ka tashi kana masa addu'a, ba zai amfane shi ba. Addu'ar mala'ikun nan ma sun ce wa man salaha, sai wanda yake ingantacce, wanda bai mutu da shirka ba cikin iyayensu, su ma ka sa su a aljanna. Yanzu idan babanmu, babana, babanka, baban iyayenmu gaba ɗaya sun mutu ba shirka, ko da suna da manya-manyan laifuka da suka aikata na kaba'ira, dalilin mu mala'iku idan suka ga muna ibada, mun dogara da Allah, muna tauhidi, sai su zo suna addu'a, suna ce Allah, bayinka ga su, ka sa su a aljanna, ka sa iyayensu da suka inganta, wanda suka mutu ba shirka, ka gafarta musu manyan laifukan nan da suka yi. In dai ba shirka ba ne, sai a gafarta wa babanka dalilinka. To amma ba idan shirka ne ba, shi ya mutu kafiri ne, ba zai samu addu'arka ba. Tunda aka hana Annabi Ibrahim babansa ya ƙwaci babansa ta hanyar addu'a, aka ce ina, mushiriki ne ko? Sannan aka hana muminai, aka hana annabawa cewa bai dace ba su nema wa iyayensu mushirikai da suka mutu gafara ba. Ka zan babanka mushiriki ya mutu, sannan kuma ka zo ka yi ta addu'a Allah ya gafarta mishi, kana wahalar da kanka ne da abin da ba zai yiwu ba. Kun ga dai abin da mala'ikun nan suka ce, wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda duk suka inganta cikin ubanninsu, su ma a sa su cikin gidan aljanna, wa azwajihim, da matayensu, su ma wa'anda suka inganta. Idan matarka tana zuwa gun bokaye, ba za ta samu shiga wannan addu'ar ba. Kaza akwai matan da suke yaudarar mazajensu. Kai ka tafi nemo musu abinci, su kuma su ɗan kalaci abin da suka kalata su tafi gun boka. Su suna nan mushirikai, kai baka sani ba, suna bunne-bunne, suna sirace-sirace. To wannan ba za su samu shiga wannan addu'a ta mala'iku ba, sai wanda ta inganta daga cikinsu, ta mutu da imani da tauhidi, to koda tana da kaba'ira, domin da ki je gun boka ki karɓo tsafi, ki zo ki yi tsafi, ki yi shirka, gara a ce da mijinki ya tafi kin yi zina. To amma ai su suna ga wancan ya fi sauƙi. To wallahi idan aka ce wacce ce tafi laifi, da wanda ta fita ta yi zina da wanda ta fita ta je gun boka ta karɓo tsafi, wacce ce tafi? Wataƙila kai wanda ta yi tsafin nan ba za ka rabu da ita ba, amma wannan sai ka ce saki uku. To kuma waccan kafira ce, ita waccan kafurta ta yi kwata-kwata, ta karɓo tsafi ta zama mushirika. Wannan kuma kaba'ira ta aikata, babban laifi, amma tana musulma. Wa ya fi?
Gara musulma ma. Gara musulma.
To kun ga ashe matsalar haɗari ne ba babba, amma mutane ba ma ganewa. Muna tare da haɗurra. Wani ma shi zai bata kuɗin, ki je ki karɓo wa ɗan lele magani.
Eh?
Eh, gun boka. Ni zan tafi Kano.
To sai ka dawo.
To Allah ya sauƙaƙe.
Wa zurriyatihim, cikin zurriyanmu gaba ɗaya dalilin mu mala'ikun sai su yi mana addu'a. Allah su ce Allah ka shigar da wayannan bayin cikin gidan aljanna, ka shigar da iyayensu da suka inganta, ka shigar da matansu da suka inganta, ka shigar da zurriyarsu ma da ta inganta, banda wacce bata inganta ba. Annabi Nuhu ɗansa Kan'ana ba zurriyarsa ba ce, amma da yake bai inganta ba, baya cikin ingantattu, an tseratar da shi. To kai ma ba za a sa naka ciki ba wanda bai inganta ba. Babanka in bai inganta ba, ba kai ba shi. Ɗanka in bai inganta ba, ba kai ba shi. Matarka in bata inganta ba, ba kai ba ita. To haka kuma Allah yake yin al'amarinsa. Idan ɗanka ne ya inganta, kai baka inganta ba, sai a yi taiwa ɗan addu'a kuma kai ba za ka samu ba. Amma idan muka inganta, dalilin mu iyayenmu sun inganta, mun an mana addu'a, sannan muna musu, mala'iku na mana na musu na yi wa zuriyarmu. Haka bayanmu ma ‘ya'yanmu da muka musu tarbiyyar imani, haka mala'ikun za su yi ta yi musu addu'a su da mu iyayen yara. Kaga ashe ba ranar da mumini za a daina nema masa gafara. Kafin a tashi alkiyama muna barzaku, sai a wayi gari mun tashi zuwa tashin alkiyama ba mu da zunubi. Tun da dama ba shirka, kaba'ira ne da sauran ƙananan laifuffuka ko, to kafin nan sai kaga Allah ya yafe mana dalilin addu'ar ‘ya'yanmu managarta da addu'ar mala'iku wanda suke cewa a gafarta mana, a samu a aljanna, a yafe mana, to sai kaga Allah ya karɓa ya yafe mana. Amma fa wannan in muna da tauhidi fa, yawwa, sai mai tauhidi, don ba ruwan Allah da yawan ibadarka matuƙar kayi shirka. Duk yawan ibadarka in dai akwai shirka ciki, Allah bai son ta. Allah ka kare mu. Sannan kuma duk yawan ibadarka in ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta ba, ka yi ta, Allah bai son ta. Dole sai ka bi, ka zama baka shirka, sannan baka saba wa hanyar annabin da aka aiko maka ba. To a lokacin ne ibadarka za ta zama ta yi ainihin daidai. Wattaba'u sabilaka. To a nan ne an bi hanyar Allah kenan. To amma wanda ya bi hanyar ratse ya bar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wanda za a yi wa addu'ar nan, domin mala'iku suka ce wattaba'u sabilaka, wa'inda suka bi tafarkinka. To wallahi mu dage don mu riƙa zuwa karatu, mu riƙa zuwa makaranta, mu riƙa zuwa gun malamai na sunna don mu riƙa jin ina ne sabilullahi. Kar mu je mu riƙa bin hanyoyin wa'yansu, mu hallaka ba mu sani ba. Muna tsammanin kyakkyawan aiki muke yi, sai mun je lahira mu gane aikin banza muka yi. Yasibuna annahum yuhsinuna sun'a. Da yawa suke aiki suna tsammanin mai kyau ne, ashe ba mai kyau ba ne. Allah ka kare mu. A innaka, lallai kai Allah, antal azizu, kai ne mabuwayi. Wannan don ka gafarta musu ma ai kafi nan. Bayan nan kuma don sun maka abu ka yafe musu, Allah sun shine mi wannan ba komi ba ne a gunka Allah. Yafe musu kawai, kai azizu ne ai. Ka ji mala'iku fa suna roƙa mana wannan Allah. Alhakimu, kai aggoni. To Allah ka taimake mu. Wannan abin da yake gudana kenan dangane da abin da yake faruwa tsakaninmu da mu da mala'iku ‘yan uwanmu. To wannan kaga ya kamata mu ma haka ta riƙa faruwa a tsakaninmu. Muminai ‘yan adam, mu riƙa nema musu gafara, mu riƙa yin wa junanmu nasiha. Ba wai in kaga mutum kawai ya aikata ƙaramin saɓo shikenan ka maida shi kafiri ba, ko kuma shikenan ka ɗauka shi ɗan wuta ne, kai ne ɗan firdausi. Allah ka gafarta mishi, Allah ka yafe mishi, kuskure ne. Eh, Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Shikenan dalilin ka nema masa gafara, kai ma sai Allah ya gafarta maka, don kai ma kana da bunu a gindinka. Ana yaɓa wuta kamawa za ta yi. Waye kuna tsammani bai da bunu a gindi?
Babu shi malam.
Eh?
Babu wani.
A nan dai a rufe a ce wanda bai da bunu a gindi
Ya je kashe gobara.
a gan shi, waye ne?
Ba wanda zai je.
To don haka ka nemi gafara in ka ga ɗan uwanka, ka rufa mara asiri don kaga yana wasu ‘yan ayyuka ƙanana, bai zama mushiriki ba. Ka taimake shi da addu'a, Allah ka gafarta wa ɗan uwan nan nawa ya daina wannan aiki.
Allah ka kare mu mu kuma da irin wannan. Dalilin haka sai kaga Allah ya daɗa maida ka waliyi. Amma gulma, kai baka da aiki sai wani ya lalace, wani ɗan iska ne, ga ya can gindin waccan waccan, ka duba ka gani, ba ayabar zai saya ba wallahi, gun matar ya je wannan.
Allah ya saka Allah gyara ta.
A'a. To ya aka yi kasan ba ayaba zai saya ba?
Na ga ya daɗe.
To ina ruwanka, cinikin ne bai faɗa ba.
Allah ya saka da alheri. Wallahi malam ko da yake.
To kai baka da aiki sai kiwon laifin mutane, kai ga ka da laifi caba caba, kai kallon na wani kawai kake yi. Dukkan mu nan waye zai tsira kake tsammani in keke da keke za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna da rahamar Allah za a samu. Kowa sai dai je da rahamar Allah, ya ce har kai, ya ce har ni.
Allahu Akbar.
To yanzu ibadar mu ta kai yanda za a ba mu aljanna ne? In aka ce to yanzu ku bari ku biya ni'imar ido tukunna kafin mu je can, sai kuma a lissafa a ga sauran me ya rage. A ibadar ka, ka biya ido kawai. Za ka gama biyan ido?
Ko ɗaya wallahi.
Don yanzu in idon ka ya tsiyaye, ba baturen duniya da zai ma ido mai gani, sai dai dora-dora a maka su, in yaro ya gani ya gudu.
Na akuya ba. Idanun roba.
Eh, amma mai gani dai sai Allah. Ido mai gani sai Allah. To ka biya ido kawai, a wace sallar za ka biya ni'imar ido? Irin wannan sallar tamu? Farillan ma da ƙyar da ƙyar. Ni'imar ido kawai. To amma ramar Allah kawai, imanin nan da kai, dalilin imanin ka Allah sai ya tausaya maka sai ya baka. To kar ka tsaya kana rena wani, kana tura mutane jahannama, kai kuma kai dan aljanna ne. A taimaka wa ‘yan uwanka da addu'a, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe mishi, Allah ka shirye shi, Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Wannan shine alheri fa. Son juna. Mala'ika a sama can gun al'arshi yana tausayin ka, kai da kake sabon Allah a nan yana ma addu'a, amma kai ba za ka tausaya wa ɗan uwanka na kusa da kai ba, so kake kawai ya zama ɗan wuta. Ka san akwai shaidanu ba a makaranta ma.
Eh?
Wani in baya zuwa makaranta, ranan da ka gan shi wace, ah, kai ma ka musulunta ne yanzu?
In ce masa eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu wannan so kake ya ka kore shi kenan.
Eh, dai zuwa ba.
Ya dama arne ka ɗauke ni? Ashe haka dama makarantar ta ku take yanzu, mu dama arna kuka ɗauke mu ashe. To na bari.
A?
Na bar zuwa. Yanzu kai baka zama shaidan ba kenan?
An ba zuwa makaranta?
Shi to ka ce masa ya musulunta ne shi ma?
Eh.
To da arne ne? Kawai don bai zo makaranta ba shikenan sai ya zama arne?
A karam kallahu. Wallahi malam.
Eh? Mu riƙa sanin abin da muke yi. Wata kalma kawai kana ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zama masu albishir, kar ku zama masu kora. Don wani da magana kawai sai ka kore shi daga gurin alheri. Sai ka kore shi daga gurin alheri. In mutum ya zo, kar ka zo kana ta bin shi, na ga kai ma yanzu fa ka dage, na ga kai ma ka dage. To kai din kam da ka dage, anya bariya kake yi ba kuwa? Tunda har kana tsokanar wani da haka, nakan nan don Allah kake yi kuwa? Ai mai yi don Allah kawai sai dai ku yi musabaha, kai murna, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah shirye mu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa wannan aiki amfane mu duniya da lahira, Allah ya sa yardajjen aiki muke yi, shikenan sai ji daɗi. Amma ka zo kana zolayansa wai akan shi fa da baya zuwa, yanzu kai ma fa ya dai ko duniyar ta koke ne, na ga kana zuwa makaranta yanzu.
Ko dama sai duniya ta ƙoƙe.
To kaga yanzu fa irin wannan maganganun sai su sa ya daina. Kaga ka zama katon shaidan.
Wallahi malam.
Shaidan babban bai hallaka shi ba, ya fi ƙarfin babban shaidan ya zo makaranta, kai kuma tantirin shaidanin mutum ka zo ka kore shi. Masallaci kawai fa wani da baya zuwa, ashe ya ji wa'azi. Rannan kawai sai ya cire kayan banza, ya gyara askinsa, kawai ya riga zuwa makaranta. Wayan suka zo suna ta zolan shi. Malaka, ka zama ustazu ne yanzu?
Eh.
Baba ya dai? Anya? Kai! Wallahi da suka sashi a gaba sai da ya mai da cikonsa. Sai da ya mai da wannan cikon. Sun sa shi a gaba. Shaidan babban ya gagari babban shaidan. Amma wa'annan miyagun suka rinjaye shi.
Wallahi malam.
Eh? Allah ya sauke. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Mm. Mm. Allah ya ce wa qihimus sayyi'at, ka kare su daga ainihin miyagun ayyuka. Ka ji fa, mala'iku suke cewa Allah ka kare bayinka masu imani daga aikata mugun aiki. As-sayyi'at ai ma'ana fi'iliha, ka kare su daga aikata mugun aiki, ko kuma wabalaha, ka kare su daga sakamakon mugun aikinsu da suka aikata da. Biyu, kare su daga aikata mugun aiki, wanda suka aikata kuma kare su, kar ka yi musu azabar, yafe musu. Ka ji gata. Nan gaba Allah ka kare bayinka masu imanin nan kada su aikata mugun aiki, wanda suka aikata kuma Allah ka yafe musu, kar ka ba su azabar, kar ka yi musu azabar, ka tsare su. Ba Allah, wannan addu'a tana da daɗi ko ba ta da daɗi?
Tana da daɗi.
Mala'iku ne suke mana wannan addu'ar fa, mu masu imani a nan ƙasa. Mala'ikun kuma allazina yahmiluna al'arsha, waɗanda ke ɗauke da al'arshi can, waɗanda suke kusa da Allah dab, wanda suke fadar Ubangiji. Allah ka yi mana daidai, Allah ka ɗora mu akan abin da kake so mu aikata. Wa man taqi sayyi'at, wanda duk aka kare shi daga sakamakon mugun aikinsa, ba za a azabtar da shi ba yawma izin, a wannan rana. Wace rana? Yawmal qiyamati. Faqad rahima, faqad rahimta. To lalle wannan bawan Allah an tausaya masa. Duk mutumin da aka ce rannan fa ranar azaba ce kuma ya aikata abin da za a yi mar azaba, sai aka ce to amma ka je an yafe ma, ba tausaya masa ba? Lalle an ji kansa wannan bawan Allah. Don haka ka ji kan bayinka, tun da sun riƙe tauhidi, sun kaɗaita ka, sun yi imani da manzonka, sun bi sunnarsa, to Allah ka yafe musu kuma ka kare su, ka ɗora su akan abin da kake so don su zama bayi na gari, ka sada su da ainihin annabinsu ranar tashin alkiyama kenan a gidaddajin aljanna. Allah ka sada mu a ciki.
Amin.
Sai Allah ya ce wa zalika, lalle haka ɗin nan mutum ya tsira daga azaba a kai shi aljanna ranar da hakan yake da wahala, huwal fawzul azim. Wannan ba ƙaramin rabo ba ne. Huwal fawzu shine rabo al'azim babba. Ranar tashin hankali a ce ga ka cikin tawagar masu tafiya aljanna, ga kuma wasu tawaga ta yi wuta, Allah ya taimake ka baka ciki. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Duk mutumin da aka nesanta shi da jahannama aka kai shi gidan aljanna, to wannan shi ya samu babban rabo. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Sai Allah ya ce,
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, yunadauna, ana kiransu ranar tashin alkiyama, lamaqatullahi, lalle fushin da Allah yake yi da ku da jin haushinku da yake yi, akbaru, ya fi girma, min maqatikum anfusakum, fiye da haushin da kuke ji na kanku. In aka dashi alkiyama, kafiri sai kama jin haushin kansa. Don me ya aikata abin da zai sa a kai shi wuta? Yana ta jin haushin kansa. Don me wane ya ja ni, ina ganin kamar mutumin kirki ne, ya kai ni wuta? Don me wance ta yi mun sanadin zuwa wuta? Don me abokina wane? Duk wanda ya zama sanadin halakarka, haushinsa kake ji. Zuciyarka da ta yaudare ka ma haushinta kake ji. Sai Allah ya ce to ai lokacin da kuke duniya kuke saba wa Allah, haushin da Allah yake ji naku ya fi haushin da kuke ji wa kanku yau. Lokacin da Allah ya turo manzo a gaya muku gaskiya ku bi kuka ƙi, ya ji haushinku. To amma haushin da kuke ji na kanku a yanzu bai kai haushin da Allah ya ji ba sanda ya neme ku ku zo gun rahama kuka ƙi, kuka zaɓa wa kanku hanyar azaba.
Kun zo yanzu kuna jin haushin kanku ko? To ai Allah ya ji haushi fiye da yadda kuke ji lokacin da ya kira ku kuka ki. Ka ji fa? Yanzu Allah yana kiran ka zuwa ga rahama, ka ki, bai ji daɗi ba. Baya son haka. To ranar tashin alkiyama kuma za ka zo ka yi ta jin haushi, ba ka so ka je jahannama. To dole ka haƙura kuma. Ya ce to ai da a duniya an kira ku, Allah ya fusata da ku fiye da fushin da kuke yi wa kanku a yau. Shine ma'ana innal ladina kafaru yunadawna, za a yi ta kiransu, lamaqatullahi, fusatar da Ubangiji yayi, aksaru ko akbaru, ita tafi girma, min maqatikum anfusakum, fiye da fusatar da kuke yi wa kanku a yanzu. Iz yayin da tud'auna, ake kiranku, ilal imani, ku zo ku rungumi gaskiya, ku karɓi alqur'ani, ku karɓi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yarda da tashin alkiyama, ku yarda da hisabi, ku yarda akwai jahannama, ku yarda akwai aljanna. Fatakfurun, sai kuka kafurce. A lokacin Allah ya fusata da ku. Yanzu kuma gashi kuna jin haushin kanku, kuna fusace da kanku, kuna da fushin junanku. Wannan yana jin fushin wannan, wannan yana jin haushin wannan. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqina. Waɗanda da suka yi abokantaka a duniya suna yi wa musulunci iskilanci, suna yi wa masu imani iskilanci, su kuma suna sabon Allah, suna horewa, suna yin bidi'a suna jin daɗi, suna yin shirka suna jin daɗi, su abokanan juna ne. To a nan duniya da sun so juna, rannan sai su zama abokan gaba, saboda ashe ba su haɗa kai akan abun kirki ba. Al'akillau, masoya akan sabon Allah a duniya, to yau izin, a wannan rana ta alkiyama za su koma mai maƙiya. Ba wa'anda ba za su ƙi juna ba illal muttaqina, sai waɗanda suka yi abokantakarsu akan tsoron Allah. Muminai a rannan ma son juna suke yi, amma waɗanda duk suka rayu ba a sabilillahi ba, to rannan haushin juna ake yi. Wannan ya ce kai kai sanadin halakata, wannan ya ce ƙarya kake, kai kai, wannan ma ya ce ƙarya kake, ce to dukkan ku dai kowa halakakke ne, to me na faɗa kuma, mu haƙura kawai. Ƙarshe shi kenan an ɓata, an halaka, kuma nadamar ba za ta yi ba ko an yi nadamar. Don za su yi nadaman za mu ji a gaba, amma nadamar ba ta da amfani don an riga an gama. Don haka a so juna akan hanyar alkhairi, a so juna akan hanyar alkhairi, kar ku so juna akan hanyar saɓawa Allah. Za ku dawo ku zama abokan gaba, za ku zama abokan gaba. Kar ku yadda kuma ku zamanto abokan gaba a matsayinku na masu imani. Ka riƙa ji a jikinka wai haushin wani kake ji akan wani abu na duniya bai maka ba, ko akan wani abu na saɓo da ya saba maka kai, ba Allah ya sabawa ba, ba addini ya bari ba, ba shirka yake yi ba, ba bidi'a yake yi ba, amma wai ya saba wa tafiyar ka ta rayuwar duniya, ya maka wani abu ya baka haushi, wai kana gaba da shi. Kuma ga wani can wanda ba musulmi ba, mushiriki, wai kuma kana son shi. Ba samu akasi ba. To Allah ya sauwaƙe. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai fusatar da Allah ya muku a lokacin da aka kira ku zuwa ga imani kuka ƙi, ya fi fusatar da kuke yi wa junanku a yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sai Allah ya ce,
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
To yanzu ga sunan sun je ga jahannama, ga su sun shiga hannu, sun shiga tsakiya, wai ya za su yi? To wai yanzu addu'a suke so su yi, suna neman hanyar da za a dawo da su duniya. Wai yanzu kan fa in suka dawo fa za su zama waliyai. Eh, qalu, suka ce, rabbana, Ubangiji, ba fa abin da ya gagare ka, don ka hudda mu a wuta, ka hudda mu a lahira, ka hudda mu barzahu, ka maida mu duniya, wannan wani abu ne mai sauƙi a gunka. Eh, ba abin da zai gagare ka. Habayo a matta nasnataini, mutuwa ma fa sau biyu ka kashe mu kuma ka dawo da mu, yanzu ma ai za ka iya komar da mu.
Amattana snataini wa ahayaitana snataini. Ka kashe mu sau biyu, ka sake raya mu sau biyu. Shine ma'ana kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaga da ba kai a matsayin matacce kake, sai Allah ya raya ka. Ka dawo kuma ya kashe ka, ya sake kuma ya raya ka. Lokacin da babu kai an yi biyu, sannan raya ka an yi sau biyu. Suka ce to ai wannan fa dukka mana, don yanzu ma ka sake maida mu ba wani abu ba ne Allah. Muna so a maida mu. Shi yasa suka ce fahal
فاعترفنا بذنوبنا.
Fatarafna bi zunubina, don haka laifin da muka yi, lalle mun yi furci da laifinmu, mun yadda mun aikata. Mun aikata, mun yadda laifinmu ne, lalle ba shakka an samu matsala, mun yi kuskure. Fa'atarafna bi zunubina, mun furta maka laifinmu, tunda dai ba mu ƙi ba, mun yadda mu muka aikata. To yanzu yaya za a yi? Ya kamata a yi mana afuwa ya Ubangiji. Wai menene afuwar?
فهل إلى خروج من
Fa hal ila khurujin min sabil. Wai wannan wuri da aka samu aka kulle, ko za mu samu hanyar fita? Fa hal ila khurujin min sabilin, ko akwai wata hanyar da za mu samu mu kulle mu gan mu a duniya? Da kaga da'a. A sama mana hanya mu kulle mu koma duniya, kaga biyayya Allah, ba za mu sake yin abin da muka aikata ba. Wai yanzu so suke a maida su duniya. Shi yasa a waccan ayar Allah ya ce walau tara, ina ma da sa ka gani, idil mujrimuna, masu laifi, lokacin da naki ru'usihim, suke sunkuyar da kawunan su, inda rabbihim, gaban ubangijinsu. Rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, absirna wa sami'na farji'na na'amal salihan inna muqinun. Lokacin da aka zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala, za su nemi a yi musu afuwa su koma duniya. Shi yasa Allah ya ce ina ma da za ka ga lokacin da kafirai, munafukai, mushrikai suke tsaye gaban Allah lokacin hisabi, ido ya rena fata, an zage dantse, lokacin da wahala ta yi wahala, an san makoma jahannama ne. Ina ma da za ka ga yanda al'amarin yake, kai da ka ga al'amari wanda yake mai girma. Ga abin da suke cewa yanzu kam Allah, abin da duk kake faɗa da a duniya muna gardama, yau mun gani, sannan mun ji, sannan abin da muke so yanzu farji ina na amal salihan, a maida mu za mu yi kyakkyawan aiki, inna muqinuna, wallahi mun tabbata za mu yi. Tabbas yanzu kan mun yi yaƙini abin da kake faɗi gaskiya ne, kuma idan muka koma tabbas za mu zama mutanen kirki. Don haka a maida mu duniya, a taimake mu. To yanzu wannan nadamar za ta amfani mai ita? Wannan nadamar fa ba ta da wani amfani a gun mai ita. Fala yujibuna, ko amsa musu ba za a yi ba. To daga nan kuma summa izara awun nara, idan aka wuce nan da su, aka cukkume su, aka kore su, wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara, lokacin da aka tarkata su, aka kora su zuwa wutar jahannama. To a lokacin da suka je kuma suka ga jahannama nan, ra'awun nara wa ayanuha wa waqafu alaiha, wato suka ga wutar karara, suka tsaya, aka buɗe ƙofofin wutar, zafin ya bugo su, suka ga lalle ga su gaban wuta. Qalu, sai su ce ya laitana nuraddu, kaito ina ma da a maida mu, wala nukazziba ayati rabbina, wallahi muka koma yanzu kan ba za mu sake karyata ayar Ubangiji ba. Yanzu a duniya ba suna nan suna karyatawa ba. To rannan za su ce la nuraddu, ya laitana, kaitonmu, nuraddu, da za a maida mu, la nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna, za mu kasance minal mu'minina, cikin masu imani. Wannan fargar ba ta da amfani, fargar jaji. Bal badalahu, ya bayyana gare su ma kanu yukhfuna, abin da da suke ɓoyewa min qabl, kafin a zo nan da sun ɓoye. Kafiri ne a ɓoye ba a sani ba, ana tsammanin musulmi ne saboda munafurci.
To yau gashi ya bayyana kafirin ne cikin kafirai, cikin tawagar masu shiga wuta, wai a yau yake cewa a maido shi don ya zama muminin gaske. Walau ruddu, Allah ya ce da za a maida su ma, la'adu limanuhu anhu. Wallahi ko an maida su wayannan za su koma mugun aikinsu. Kamar ƙwararren ɓarawo ne a kama shi, a dake shi, a kulle shi, in an sako shi daren farko sai ya yi yawo. Daren farko sai ya tafi zagaye. To haka wayannan idan da za a maido su ma, wallahi sai sun koma kafurci. Wa innahum lakadhibuna, ƙarya suke yi, in ji Allah. Ga su kuma tsaye gaban wuta, ga zafin wuta, yanzu kuma ciki za a shiga. To idan suka shiga wutar ma, wa idza dakhalu, idan suka shiga annara wannan wuta, a wadha'u masaha, suka ɗanɗani zafinta, suka ɗanɗani irin raɗaɗin da ke cikin wutan. Wahum yastarihuna fiha, ga abin da suke cewa, rabbana akhrijna na'amal salihan ghayra alladhi kunna na'amal. Allah a maida mu mana duniya, za mu yi kyakkyawan aiki Allah, ba irin wanda muka yi da ba. Saboda kansu sun yarda da sun yi mugun aiki. Wai yanzu a maida su duniya, don Allah a taimaka a hudda su cikin zafin nan. Zafin nan fa ba za su iya dorewa ba, ba za mu iya ba, zafin nan yayi yawa, a hudda mu a maida mu duniya. Ba dai don sabon Allah son shirka ne aka samu a nan ba, eh to wallahi muka koma duniya ba za mu ƙara ba, za mu zama salihai. Sai Allah ya ce musu, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man yatadhakkar wa ja'akumun nadhir. To ga wata tambaya, ku ba mu amsar ta kawai. Awalam nu'ammirkum, ba mu rayar da ku ba waɗansu shekarun da ya kai wanda duk ya samu waɗannan shekaru ya wa'azantu, ya gane me ya kamata ya yi, sannan kuma masu wa'azin sun je sun muku wa'azi, ko ba a yi ba. Shekara nawa kai a duniya? Wani fa 60, wani 70, wani 45, wani 50. Duk waɗannan shekaru da muka baku ba su ishe ku ku samu aljanna ba, sai yanzu ku ce a sake komawa. Sannan kuma wa'azi ba a yi muku ba, ba a aika muku ƙur'ani ba, ba a aika muku manzo ba, bai karantar da ku sunnarsa ba, duk wannan abun ba ku bi ba, sai yanzu ne da kuka shiga jahannama sannan ku ce a maida ku. Awalam nu'ammirkum, ba mu rayar da ku ba daidai gwargwadon shekarun da ya tazakkaru fihi man ya tazakkar, wanda duk ya wa'azantu zai iya wa'azantuwa a cikin waɗannan shekaru. Abokin kawa ne, shekarunku ɗaya, kuma shi ya wa'azantu ya samu aljanna, yanzu baya nan. Ƙanin kawa ne, ya wa'azantu ya samu aljanna, yanzu baya nan. Ɗan kamawa ne, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi alƙur'ani, baya cikin wuta, yana aljanna. Kai kuma ga ka tsofai tsofai da kai, ka kasa samun wayannan shekarun duka baka yi aiki da su ba, ka samu aljanna, yanzu ga ka a wuta, sannan ka ce yanzu ne a koma duniya za ka gyara. Eh? Duk shekarun da muka baka ba su isa ka ji wa'azi ba. Sannan duk wannan lokacin wa'azuzzuka da ake yi a duniya na annabci, malaman sunna, duk baka wa'azantu ba sai yanzu. To don haka fazuku, ku ci gaba ɗanɗanar bala'i kawai, ku ɗanɗani azaba, ba abin da ya rage gabanku in banda ɗanɗan azaba. Famali zalimina min nasir, ba wani mai taimakon azzalimi mushriki a yau. Ceton masu ceto da kuke ganin ana zuwa ana fudda waɗansu, to babu ku a ciki. Duk wanda kuka ga an cece shi daga wuta a nan, to mai imani ne, amma ba mushriki ba. Ku kan kun zo matabbacinku, nan za ku dawwama har abada. Allah ya kare mu. Ku duba irin wannan, irin waɗannan fa idan aka yi wa mutum shi sai ya ji ma har ya fi wutar zafi. Domin wani lokacin aka maka abu, in aka gaya ma bakar magana, sai ka ji ma bakar magana ta fi abun zafi. To Allah ya kare mu. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimuna. Ba an ce ko da an maida ku ba za ku yi ba, ƙarya kuke yi. Suka ce a'a, a gwada a gani. Yauwa, rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fitar da mu, minha, daga wannan wuta, fa in udna, idan muka koma duniya, Idan muka koma kai kan wannan laifi da ka hana mu, fa inna zalimun. To yanzu kam duk abin da aka yi mana mun sani mun zalunci kanmu, amma da wancan ai ba mu tabbatar ba ne. To amma yanzu tunda mun zo mun gani mun tabbata, muka koma sannan muka sake zamowa irin wannan, to yanzu kam mu muka zalunci kanmu, mun sani ba abin da komi ma ai mana. Sai a ce kai, iqsi'u fiha, iqsa'u fiha, ku nutse cikin wuta, wala tukallimuni, daga yau ba na son magana ku, kar wanda ya sake mun magana. Ka ji fa? Allah ya kare mu. To a wannan lokaci ne kuma fa al'amari kuma ya girma, za su je su yi shiru. Bayan sun yi shiru shine za su faɗi wannan aya: Rabbana, ya Ubangijinmu, amatta nasnataini wa ahayaita nasnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Dhalikum.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا.
Dhalikum.
فالحكم لله العلي الكبير.
Zalikum, wancanenku, dalili da yasa kuka ganku cikin irin wannan matsayi, ba ku tsinci kanku cikin wancan matsayi na bayin Allah na gari ba, bi annahu, saboda kasancewar yanda sha'anin yake, idza du'iya Allahu wahdahu, lokacin da kuke duniya idan aka kira Allah kadai, aka ce ba a son shirka, tauhidi, a kadaita Allah, wurin da ake kiran Allah kar a kira kowa, gun addu'a ba a sa sunan kowa, ba a yanka da sunan kowa, in an firgita Allah ake kira, in duk kuka riƙa tsafe-tsafe, kuka riƙa kiran gumaka, kuna ainihin dogaro da su, kuna jingino da su, kuna ga kamar za su yi muku wani abu. Iza du'iya Allah, in an kira Allah wahdahu, shi kadai, kafartu, sai ku kafurce, ku ce haka ina ba zai yiwu ba, haka kawai a raba mu da asiri, taimako, haka za mu zauna ba taimako. Yanzu ashe Allah bai isa ya zama mataimakinka ba, sai guru, sai laya, sai daga, sai wani ƙaho-ƙaho da za a cuccusa gashi-gashi. Duk kuma waɗannan abubuwan wasu ne fa suka mutu, sai yanzu wai kuma kai kuma su za su kare ka daga mutuwa ko daga bala'i. Ka tuna duk wani abu da za ka rataya ka ce magani ne, shi ɗin wani ne ka kashe. Tun da yana kariya, da ya kamata ya kare kansa. Wannan bishiyar da aka ɓayo, aka je aka yago jikinta, aka ɗaye, aka tufka, aka yi maka ƙiri. Kun san ƙiri?
Eh?
Ƙiri.
Goɗɗum haɓɓoto e
Guru, guru ko? To, ɓawon icce ne fa. Yanzu kai aka zo aka kama fatar ka aka ɗaye, ba ka jin zafi? To idan da ya kamata ai ta kare kanta lokacin da ake mata wannan, tunda har za ta iya kariya. Tana ji tana gani fa itaciyar aka ɓare ta, aka ja ɓawonta, aka kwaye na bayan, aka ɗau na cikin, aka yi tufka da hannun hagu.
Nan ma ba da dama ba.
Eh, to ai da sahabu shimali ne dama. Da yawanci guru da hagu ake shifka shi, ake tikka shi saboda ‘yan wuta ne. Mutu matuƙar baka tuba ba, wallahi ka mutu da shi. Haka Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam, law mutta wa hiya alaika ma aflahta abadan. Wallahi in ka mutu wannan yana jikinka, ba za ka samu aljanna ba har abada. Wannan fa shine abun da malamai suke ta fama, ake ce musu ‘yan izala. Sunna ce ta Annabi, karantarwa ce daga manzon Allah, saboda ba ku samu gata an karantar da ku ba, ‘yan tsibbu ne malamanku masu ci da ku, suna muku wayo, su suke muku layun, shi yasa suna halatta muku abin da zai sa ku wuta. Malaman da su ba su damu da abunka ba, su su gaya maka gaskiya ka samu aljanna, su samu aljanna. To shi kuma wai kuka tsana. In suka wuce ku yi zoom ɗinsu, ce ka gani can. Shi ne wanda kake ji ana maganan nan. Shi ne dama, ce shi ne. Duk labarin nan da ake yi.
Wallahi.
Wallahi, wallahi. Har intanet.
To wannan fa shi ne rayuwar fa.
Waɗannan su idan aka ce a bari, sai su zo su ce muku kar ku je, ku daina shauraron su, za su halaka ku. Saboda idan kuka je kuka shaurara, to su kuma kashinsu ya bushe.
Wallahi amin.
Don da ku suke ci, da su ake kuke ci. Domin su tamkar ɓarɓata ne a jikinku, sun manne muku, suna jan jininku, suna cewa taimakonku suke yi. Ƙwarƙwata ta ja jininka ta ce ka yi haƙuri, zan cece ka, zan taimake ka. Yaushe ne? Wa yake taimakon wani kai da ƙwarƙwata? To wannan ya kasa kare kansa, an raba shi da uwarsa. Aka zo aka ɓaye bayan wannan kariyar da take kare ciki har ya riƙa, aka ɓaye ɓawon bayan, aka bar na cikin mai rauni, aka samu hannun hagu aka tufke shi, aka je aka samu fatar dabbar da aka yanka ko aka kashe, ita ma bata kare kanta ba. Saka zo aka saba duku, shi kuma aka kaye fatar tukunna aka jeme ta, sannan bayan nan a sa masilla a yi ta hudawa a ɗinka. Sai a yi mata hanci. Ya ce to kaga wannan, in dai kana tare da ita ba abun da zai tinkare ka. Don Allah wannan gawar me za ta yi maka in ban da rena Allah? Sannan kuma ka ce wanda suka bauta wa Lata sun yi laifi. To su ma ai Lata ɗin wani abu ne suka girka suka ce zai kare su. Ka ce kafurai ne, kai kuma ka yi iri guru ka ce shi zai kare ka, kai kuma a ce ka yi shirka, ka ce ba ka yi shirka ba. Ka duba 'ya'yan musulmai, wai 'yar musulmi ko ɗan musulmi, kaga akwai dodon koɗi gawa, akwai gawar wuri, akwai ƙahon wani abu, akwai gashi gashin wani abu a tattara. Akwai wanda naga an fuda gyaɗa mai uku uku an rataya wa yara.
A karam kallahu. Ado dai.
Magani wai.
Gyaɗa?
Don Allah a tarihi jikokin annabi wa aka yi wa irin wannan rataye-rataye?
Ko ɗaya.
Daga ina ake samun karatu ne? Da ina musulmi ya kamata ya yi koyi ne? Ba daga gidan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, da gidajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi manyan malamai duka ku kalla ku gane wani babban malami ne kuka gan shi da rataye-rataye.
Ba su da shi.
Sai dai matsafi, ba malami ba. In ka ga da rataye-rataye to matsafi sunansa, ba malami ba. Babban malami ku same shi wanda ya san addini, kun taba ganin shi da guraye da layu?
Wallahi ba sa yi.
Addu'a ake yi. To kai kuma he ka je kuma wai he ma shi kuma bai da shi. Shi ba zai yi ba sai ya ma. ‘Ya'yansa bai musu ba sai ya ma. Kawai ya muku wayo yana ci da ku. Allah ka kare mu. Don haka shirka ga ta nan kaca-kaca mutane suna yi ba su sani ba. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu. Idan aka ce a riƙe Allah shi kadai, kafartu, sai ku kafurce, ku ki, ku ce a'a, ku fa wannan abu fa tun iyaye da kakanni, ya za a raba mu? Wai malami ne an yi taro yake yi wa 'yan banga nasiha, wai ku riƙe asiri. Yau idan aka raba ku da asiri yanda ake faɗa ta ko'ina, ya za ku yi? In abu ya taso me zai kare ku? Wai Allah baya nan kenan fa. Wai malami ne, saboda ya ga taron na 'yan banga ne da yawa, bari ya daɗaɗa musu rai su ce haba yanzu muka samu malami. Maimakon ya gaya musu gaskiya, 'yan uwanmu ne musulmai, ku yi tunda kuna yin tsaro kuma Allah ya yarda da a yi tsaro yanda za ku samu lada, in an kashe ku ku yi shahada, in ma mutum ya tinkaro ku mugu ya kashe ku shahada za ku yi, in kun kashe shi lada za ku samu. Ai aikin in aka yi masa tsari yana da kyau. Maimakon a koya musu yanda za su yi su samu ladan aikinsu, su samu aljanna, su samu lada a lahira, su samu shahada in an kashe su, wai sai a riƙa ɗora su akan hanyar tsafi, wanda in an kashe shi ya zama ɗan wuta, in ya kashe ya zama ɗan wuta. Yanzu an musu adalci kenan? Ba a yi musu adalci ba. Tunda hanya ce ta tsaro ta kiwon lafiyar mutane da dukiyoyinsu, to ya kamata a ce malamai sun musu tarbiyya ta musulunci. Waye wani irin abu ne sahabbai suke ratayawa? Don Allah, Khalid bin Walid wani irin hadari ne bai shiga ba? Khalid bin Walid ya ce zan mutu a kwance a kan gado, na yi ta neman in mutu gun yaƙi, ban samu ba, gani a kwance zan mutu, babu inda za ka dafa hannunka a jikina face akwai tabo, ko na kibiya, ko na mashi, ko na takobi. Kuma duk bai sa ya mutu ba.
Sai ya ga rintsi sai ya fada, amma sai ya fita. Ko ina aka sara kuma su saruwa suke sahabbai. Su suna saruwa, su alfahari ake ma da jinin. Ranar tashin alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wa'annan za su taso ga su da jini a wanda a jikinsu, allaunu launu dami, arrihu rihul miski. Za ka gansu da launin jini a jikinsu, amma kuma in sun wuce ya ka ji kanshi kamar almiski, alamar shuhada'u kenan. Ashe suna saruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa an rotsa masa kai, an fasa masa baki, an zubar masa da hawaye, an yi ta jifansa a ɗa'ifa, daga kansa har ƙasa jini ne, har diga-digansa jini ne, bai rataye komi ba. Kai kuma wai he kayi rataye rataye, kai ba jarumi ba ne ai.
Matsoraci ne.
Duk mutumin da sai ya yi tsafi zai yi fada, to ba shine jarumi ba. Ka tinkari abu don Allah, ka dogara da Allah, a saro ka ka kauce da gudun kar ya tsare ka, ko kuma ka sa garkuwa, ko kuma ka sa wani abu wanda zai in an saro zai yi ƙara. Sahabbai sukan sa a ɗaura wani abu a nan wanda in an saro su kare ka ji ken, ko a sa wani abu a ƙirji wanda za a soko sai ya kare, ko a sa hular ƙarfe wanda in an sara ta kare. Wannan duka an yi, amma ai shi ba kariyar ta zahiri ce, ko ba gaba ne? To wannan duka an yadda ka yi shi, sauran kuma sai ka dogara da Allah, ka yi ta addu'a. Wa'annan kuma sababi ne, kuma shari'a ta yadda da sababi. To amma mu ba ma koyawa bayin Allah irin wannan, ba ma musu irin wannan tarbiyya, sai mu riƙa ƙarfafa su da tsafi. Wai malamai ne ma masu karatun Qur'ani, waɗansu su suke ba su layu.
Wallahi.
Eh? To mu ji tsoron Allah, mu mutu tare kan hanyar Allah, mu tashi tare akan hanyar Allah, mu je aljanna tare akan hanyar Allah. Bai kamata ka so ɗan uwanka ya halaka ba. Shi yasa malaman sunna suke ta faɗa akan shirka, tsafi ba kyau, ba aikin musulmi ba ne. Maguzawa ne aka sani da tsafi. Mun musulunta ma ba za mu bari ba.
Wallahi.
Mun zama musulmai kam ya kamata yanzu mu daina tsafi ai. Allah ya kare mu. Shine Allah ya ce
وإن يشرك به.
lokacin da aka ce ku bi Allah shi kaɗai, kafartum, sai ku kafurce. Wa in yushrak bihi, amma in an masa shirka, aka ce ka haɗa ƙulhuwa da abu kaza da abu kaza, ka samo gashin abu kaza, ka daka da naman abu kaza, a cakuɗa, a je a yi abu kaza. Ce yawwa, yanzu na ji malam.
Wallahi.
Ba wancan na je wai in je in karanta ƙulhuwa uku in tofa wai in shafa yau ƙulhuwa kawai, amma da aka ce ya haɗa da kaza da kaza.
Da falaki da nasi.
Yushrak bihi, in an yi wa Allah shirka shikenan, a nan kam shikenan, tuminu, sai ku yarda da mutum. Duk malamin da akan tauhidi kawai zai tsare ka, akan sunna zai dora ka, wallahi wanda ya saba da kurumbotai sai ji ba malami ba ne. Su sun fi so in sun zo a ce musu da daddare in za ka tashi, ka tashi tsirara, ka samu sabuwar ƙwarya da sabuwar tabarma, ka ce tsakiyar mahaɗa lokacin da ba kowa, kar ka yadda a ganka, ka zauna a wurin, ka yi wanka da wannan ƙwaryar da wayannan sassaƙe, ka kwanta a kan tabarmar kamar sakwanni kaza, sannan sai ka tashi ka ɗauki ƙwaryar da tabarmar, he ka kai kan tururuwa, sai ka aje, he ka dawo gida tsirara, kar ka yadda kowa ya gani. To kai da duniya kan ba dai a fi ka ba, sai dai ka fi kowa.
Amma yana da wuya fa.
To shi kenan fa sai ya ce habba, yanzu na samu malami. Wai yanzu ya samu malami tunda an yi shirka. Wa in yushrak bihi tuminu, idan an yi shirka da shi sai ku yi imani. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Wallahi ku yi ku gama, hukunci lillahi na Allah ne, al-ali maɗaukaki, al-kabir babba. Rana tana zuwa da za a koma hukunci ya koma gun Allah, al-ali maɗaukaki, al-kabir babba. To Allah ya taimake mu. Don haka yan uwa musulmi, mu kiyaye, mu gane menene taimako, addu'a da za a yi ta yi, roƙon Allah, ka yi ta nafila, kana yawan azumi, kana yawan karatun Alƙur'ani, kana yawan ɗaga hannu, ka dogara da Allah, ka yi taimako, a kai agaji da duk abin da kake da shi don ka nemi rahamar Allah. Wannan shine taimako, hanya mai kyau, amma ba ka je gun matsafi ya koya ma tsafi ba. Kada mu yadda, musamman ma bayin Allah, matasanmu da dattawa da suka ɗauki nauyi za su yi harka ta tsaro.